Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wani ɗan tsokaci da nake so zan yi akan abubuwa da suke faruwa akan Jalal Arabi, sannan kuma akan ambasadan mu Adamu. Na farko, an dakatar da Permanent Secretary Federal Government Adamu kenan akan wani abu daban. Sannan yanzu kuma an kori Arabi akan kujerar da ya riƙe, har an ma kawo wani. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, kana ƙara rage wa kanka ƙuri'u a Gombe. Ba don komai ba, saboda malamanmu na ƙasar nan da kuma malamanmu na Gombe sun tabbatar da cewa Arabi mutumin kirki ne kuma dattijo ne, kuma suna yabonsa. Kuma ya kyautata wa mutane da yawa, hasali har da su malaman, don yana ba da gudumawa sosai a wajen addini. To, abin dubi a nan shi ne, ina manyanmu na Gombe ne? Wannan abu da ke faruwa na san ba zai faru a ƙasashen kudun nan ba, ba zai faru da Yarbawan nan ba, ba zai faru da Inyamuran nan ba. Kuma idan ana neman gaskiya, mun fi su gaskiya da amana. Tunda mu cikakkun musulmai ne, masoya kuma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ko bai yarda da Annabi ba, to sai dai Allah ya kyauta, Allah ya sauwaƙe. Amma kuma al'ummanmu na Gombe, more especially manya, ina ganin irin cin kashin da ake mana ya yi yawa. To, ban san meye dalili ba, shin ko an raina mutanen Gombe ne, ko manyanmu na Gombe ba su da haɗin kai ne? Allahu a'lam, amma abun yana mugun ɗaure mini kai. Malamanmu a ko da yaushe wanda suke cewa Allah ya ce, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaza, babu abin da suke banda koyar da addini, kuma dukansu babu wanda bai fito ya ba Arabi ba. Sannan kuma dukansu ba ƙaramin muhimmanci suke da shi a siyasance ba. Dole a jihar Gombe, aƙalla ba a ƙasar ba, suna juya wata ragama wanda adadi kowane ɗaya daga cikinsu ba mu san adadin ƙuri'un da zai kawo wa gwamnatin APC a 2027, Allah ya samu na raye. Suna da mabiya, mabiyan gaske, wanda kuma suka aminta da su, suka yadda da su, ire-irenmu. Mai girma shugaban ƙasa, ina mai tabbatar maka irin yadda abu ke tafiya da yadda ake gudanar da abubuwa. Lalle lalle a Gombe kullum nasarar APC faɗuwa take yi, more especially taka ƙuri'ar kai shugaban ƙasa. Ta wani ɓangare idan na yi dubi, sai in ringa tambayan kaina, shin wai ina manyanmu na Gombe suke barin irin waɗannan abubuwa suna faruwa? Daga an kira Arabi EFCC da kiransa da kuma menene, ba wai ya ɗan ɗau kwanaki ba, ina ganin zan iya cewa kamar a kwana ɗaya ko biyu ne. Har yanzu an ɗauko an naɗa wani mutumin Kano. Tunda dai mu 'yan Gombe ne, an cire Arabi. Inda akwai adalci, me ya kamata a mana? Sai a kawo mana ɗan Gombe. Amma shugaban ƙasa bai mana haka ba. Kuma shugaban ƙasa bai kyauta mana ba akan cire Arabi a wannan muƙami. Na san Arabi, Arabi dattijo ne, mutumin kirki ne, mutum ne mai kishin addininsa, mutum ne mai kishin al'umman Annabi. Babu yanda za a yi malamai jajirtattu shehunnai su fito suna yabon mutum, sannan kai ka ce wannan mutumin mutumin banza ne. Kuskure ya riga da ya faru, amma shugaban ƙasa, wannan kuskure ɗin babu abin da zai wanke shi, sai dai ka jira sakamako idan aka zo zaɓenka a Gombe. Yanzu ma ga yanda duniyar take tangal-tangal. Ba mu san ta inda za mu fara tallan APC ba, domin irin abubuwa da ake yi a ƙasar nan, domin irin hali da Allah ya jarrabe mu da shi. Hasali mu mutanen Gombe, banda ma halin da Allah ya jarrabe mu da shi. Still, mutanenmu kuma manya ana zuwa ana saran su ɗaya bayan ɗaya. Ba mu ji an ce an dakatar da Arabi ba. Kawai abin da muka ji, sai muka ji an ce an naɗa Pakistan wani mutumin Kano. An cire Arabi. Mai girma shugaban ƙasa, ba za mu taɓa manta wannan ba. Ka yi babban laifi, sannan kuma ka yi wa kanka asara matuƙa.
Domin malamanmu na Gombe, aƙalla ba a ƙasar ba, idan ka cire mutum ɗaya daga cikin sauran malaman, mafi ƙanƙantan ƙuri'u kenan, zai iya kawo mana aƙalla ba a ƙasar ba ƙuri'a 20,000. Hausawa kuma sun ce ɗaya mafarin ƙirge. Hasali kuma akwai wanda na ga ya sake magana akan Albanin Gombe, wanda na san cewa ko Fatiya cikakka, wallahi tallahi idan ka ajiye masa mota ta miliyan 100 ka ce ya karanta Fatiya, ni na yi imani da Allah ba zai kawo ta daidai ba. Daga yanda yake maganganunsa. Kuma yana manta cewa fa Allah ke yi. Don na ga bidiyon sa ɗazu ya fito yana alfahari har yana bugun ƙirji. Mun yi magana, shugaban ƙasa ya cire Arabi. Kashin Shatima shi ma mun masa magana. Arabi Allah ne ya kawo shi, kuma Allah ne ya cire shi. Kuma dama Allah ya yi hakan shine iya wa'adinsa. Idan lokacin cire, in har lokacin saukansa bai yi ba, ko da za ka haɗa sama da ƙasa ta wajen sharri da baƙaƙen maganganu, wallahi tallahi baka isa ka cire shi ba. Yanzu ma kar ka yi tunanin kai ka cire shi, Allahn da ya kawo shi shi ya cire shi. Amma na ga kana ikirari, kana Albanin Gombe mutumin kaza, mutumin kaza. Kana bugun ƙirji, kana shiga rigar Allah. Kana cewa mun cire shi saboda shugaban ƙasa mun gaya masa. Ga gwamna mai albarka, gwamnan Neja. Gwamnan Neja mutumin kirki, mutumin kaza, ya sa an cire Arabi, wallahi bai isa ba. Kuma wannan maganganun da yake yi, Allah ne shi ma ya kawo shi, kuma Allah ne zai cire shi. Amma akwai takaici ƙwarai da gaske ga abin da ake yi wa manyanmu a jihar Gombe. Ina so su malamanmu kansu su taso su ba da gudumawa akan wannan abu da ke faruwa. Ina so 'yan siyasanmu su taso su ba da gudumawa akan wannan abin da ke faruwa. Dattawan Gombe ina so su fito su ma su yi magana akan wannan abin da ke faruwa. Idan ko ba mu haɗa kanmu ba, muka ci gaba da sa ido, sai mun wayi gari Gombe ba mu da matsayi ko na masinja a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Ba don reni ba, tunatarwa ne. Tunatarwa ne. Manyanmu na Gombe, kar ku ce na rena ku, ko na tozarta ku, ko kuma na yi magana na rashin hankali ko ɗaya. Gombe ne a ranmu, Gombe muke so. Damuwarmu ba wai halin mutum ba, Gombe muke dubawa. Gombe ne a gabanmu, Gombe muke so. Duk abin da ya taɓa Gombe ya taɓa mu. Kuma inda a wasu wurare ne, mutanensu ba za su bari ana irin waɗannan abubuwa ba. A yau gashi nan Inyamuran nan kullum suna goyon bayan ɗan ta'adda, wanda gashi nan free falo an san ɗan ta'adda ne. Yana kira a kashe, a yanka, a ƙona station, a kashe jami'an tsaro. Amma a koda yaushe za a zauna a kotu, sai ka ga manyan Inyamuran nan rankatakaf da manyan fastocinsu sun zo su cika wannan kotu. Mu kuma yau a Gombe kowa yana jiran tonon asirin ɗan uwansa. A haka kuma muna neman sauƙi. A haka muna neman Allah ya yafe mana. A haka muna so Allah ya fitar da mu a cikin wannan ƙangi da muke ciki. Da haka shugaban ƙasa, ina cewa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don wannan abu ne wanda al'umman Gombe ba za su manta da shi ba. Al'umman Gombe ba za su manta da shi ba. Mu kanmu da muke jam'iyyar APC ɗin, idan muka fito muna a zaɓi shugaban ƙasa, kamar cin fuska muka yi, kuma ba Gombe ba ne a gabanmu ba. Tun daga abin da ya yi al'umman Gombe, inda yana son Gombe, yana ƙaunar Gombe kamar yadda yake ƙaunar sauran jihohin, a lokacin da ya cire Arabin ya kamata ya kawo ɗan Gombe. Akwai irin su Arabi sun fi tiriliyan a Gombe. Masu amana, masu gaskiya, masu kishi. Sau da dama sukan ce Arabi wai yana da girman kai, yana da ƙyaliya, ba gaskiya ba ne. Arabin nan da ɓarawo ne, ya yi kusan shekara 30 yana aikin gwamnati har ya kai ga matsayin permanent secretary. A permanent secretary ma ya zanto permanent secretary a Villa. Amma babu wani allegation ko ɗaya da aka kama shi da shi Hasali ma da ya ritaya, tunda mutum ne mai gaskiya, an yadda da amanansa, sai shugaban ƙasa ya ɗau hukumar alhazai ta ƙasa gaba ɗaya ce a kai shi wurin. Inda mutumin banza ne, ko da inda mutumin banza ne kuma ɓarawo ne, wallahi tallahi da bai isa ya kai waɗannan lokutan ba. Bi ma'ana, ba wai a kashe shi ba, da ba zai samu wannan nasarar da yake samu ba. Gaskiyarsa ce ta kai shi wannan wurin. Malamai magada annabawa, na garin su ma yayi matuƙar ɓaci saboda sanin wane ne Arabi, saboda sanin Arabi mutumin kirki ne, saboda don Arabi mutumin kirki ne shi yasa ake ta tugulla a yanda duk za a yi, saboda ba zai ba su haɗin kai su saci dukiyan al'umma su riba ba. Kar ka daɗa, kar ka rage. Arabi babu laifin da ya yi. Arabi bai cuci kuɗin gwamnati ba, bai saci kuɗin gwamnati ba, haka kawai saboda ba ɗan kama karya ba ne, ba ɗan giwa ta faɗi ba ne, ba ɗan kawo mu ci amana ba ne. Albani yau Arabi da yana return da ba za a sauke shi ba. Amma da yake shi dan Allah yake, tsakaninsa da Allah yake. Ina so al'ummar duniya su sani, musulman duniya su sani, Bola Ahmed Tinubu, Allah shi ne masani. Amma mu kuma muna ganin cewa imanin Arabi da na Bola Ahmed Tinubu ba ɗaya ba ne. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ne a Najeriya. Amma yau Arabi saboda amanarsa har cikin Kaba aka buɗe masa ya shiga. Kai, an taɓa buɗe wa fada wannan har harami Ka'aba mutumin banza? In ba mutum ƙwararre ba? Larabawan nan fa ba wai bribe ɗinsu ake ba. Darajarka ce da muhibbarka da ƙwarewarka da son musuluncinka da gaskiyarka. Don haka ake buɗe maka harami ka shiga kai addu'o'i ka fito. Duk masu wannan maganganun banza akan Arabin, ina tabbatarwa ko gindin harami ba za ma su iya kaiwa ba. Arabi ya fi su daraja da kima da martaba. Tunda abin da mu muke duba, muna amfani da zahiri ne, ba ma amfani da baɗili, wannan sai Allah. Idan ku kun isa wanda kuka sa shi a gaban, ku zamto mutanen kirki da Saudi Arabia za ta yi alfahari da ku a matsayin musulman ƙwarai, har ta buɗe muku Kaba ku shiga. To da haka sai a auna a duba daga cikinsu wane ne mutumin banza, wane ne mutumin ƙwarai. Mutumin da aka buɗe wa Kaba ya shiga? Ko kuma can wanda yake rubda ciki da dukiyar al'umma? Ko kuma wanda yake jar ƙasar yake mata tuƙin tsaye? Shin shi ne kai Arabi? Da haka al'ummar jihar Gombe, ya kamata mu tashi. Manyanmu na jihar Gombe, ya kamata mu farka. 'Yan siyasanmu na jihar Gombe, ya kamata mu miƙe, mu tsaya a kan ƙafanmu. Don abin da ya faru da Arabin nan, har yanzu Adamu fa shi ma yana under suspension ne, Adamu Magaba, wanda ambassador ya zamto permanent secretary federal government. Shi ma muna zaune muna gani muna ji za a ce an kore shi. Da haka ya kamata a gane cewa manyanmu, wannan aikinku ne, ku ya kamata ku yi, don mu tsayin mu bai kai wurin ba. Mu iya gudunmawar da za mu bayar ita ce muke bayarwa a haka. Wancan mutumin da ke zagin Albani, wallahi na yi imani da Allah, Albani ya fi shi rufin asiri, Albani ya fi shi ilimi, Albani ba jahili ba ne irinsa ba, Albani ba mahaukaci ba ne irinsa ba, Albani ba mutum ba ne wanda baya girma ba. Shekarunka suna ƙara ja, amma kana komawa tamkar dabba. Ya kamata ka riƙe mutuncinka da kimarka da darajarka. A wannan shekaru naka, idan baka san ka tsufa ka girma ba, to ina ganin sai ka tsince ka a kabari ne zaka gane cewa kai fa shekaru sun jama. Da ka aibanta malamai ko zagin malamai ko cin mutuncin malamai, wallahi yana kawo masifa ba ƙarama ba. Da haka muna kira da babban murya. Wancan soko ta sonon da yake zagin malamin har yana nuna cewa ya shiga cikin rigar Allah, yana cewa mun gaya wa shugaban ƙasa, mun gaya wa vice president, mun sauke shi. Da Allah ka ji ba, yanda ka san shi ne Allah, ya ɗauki kansa kamar wani ƙaramin Allah.
Wai mun sauke shi. To wannan duk abin da ya faɗa ba zai zamto abin haushi ba, sai dai ya zamto abin takaici, don jahili ne wanda bai san me yake yi ba. Mu kuma akan Gombe za mu iya rungumar kowa mu mutu da shi, saboda ba mu da ƙasar da tafi mana Gombe. Mai girma gwamna, akwai ababe da dama da na gani a ƙasa wanda ya zamto dole in yaba maka, ya zamto dole in sara maka, duk da ma dai duk da. Amma mai girma gwamna, ina mai ƙara tabbatar maka, ni Khalid, idan na ce ba na ƙaunar ka, na yaudari kaina, na zalunci kaina, na yi wa kaina ƙarya. Kuma idan ma na gaya wa wani, na yi wa kaina ƙarya. Mai girma gwamna, maƙiyanka su ke zagaye da kai, su za ka musu kuma su fito suna zagi wai ba su samu abin da su suke so ba. Dukkan masoyanka, mai girma gwamna, one by one ana riba ka da su. Ba su san yadda aka yi ka zamto gwamna ba, Allah ne ya baka, da gudumawar kuma masu ƙaunar ka. Babu wanda yake ƙaunar mai girma gwamna da ba zai takaicin wannan abin da ke faruwa ba, saboda Musa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutumin kirki ne, dattijo ne, adali ne. Kuma wallahi tallahi ina ikirari, ina ikirari, ba mutumin banza ba ne Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Ina mai ƙara yi wa Allah godiya bisa irin yadda yake ƙaunar Aminu, yake son Aminu don amanar Aminu. Haka Aminu, a koda yaushe muna masu tabbatar maka muna tare da kai, dare, rana, safiya, ko da yaushe, domin kai mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai kuma son gaskiya. Da haka hasali kuma ina so in tunatar, saboda na ji wani labaru da BBC a yau, BBC da safe, inda ake magana aka irga wasu jihohi da za a yi ruwa, ruwa kuma ba kaɗan ba, ruwa mai ɗumbin yawa. Shawaran da suka bayar shine a duba magudanan ruwa, kowane culvert, idan gwamnati ba za ta yashe ba, ku mutanen anguwa ku haɗu ku yi ajo domin ku yashe dukkan kwarurrukan, ku yashe dukkan wani culvert by culvert, domin Allah ya kawo mana shi a sawwaƙe. Duk da su ma a shashe ne, babu wanda ya san gaibu sai Allah, amma kuma Allah ya ba su wata dama da wata nasibi ta wannan ɓangaren. Da haka muna kira al'umma, muna kira al'umma, Allah ya kiyaye mu, sannan mu ma mu kiyaye kanmu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.